Yasa za mu ga in mun koma tarihi, in kin Shehu Ibrahim laifi ne, to daga gidansa aka fara. Domin yayansa Khalifa Muhammad, babban ɗan gidansu, shi ya fara korarsa daga garinsu, ya ce matsafi ne. Dole ya fita ya je ya kafa ƙauyensa, shine Madinatu Khawlat ɗin da ya yi. Ai korarsa aka yi daga garinsu, korarsa aka yi daga gidansu. Ɗan uwansa ne cikinsu guda, ya ce yana tsafi, bai yadda da shi ba. Kuma ba mu ɗan izala muka rubuta ba fa, a littattafanku muka karanta, a Hayatul Gausi, Hassan Cisse shi ya rubuta wannan, wanda jikansa ne kuma yake ba da labari, yana cikin mafi kusancin mutane zuwa ga Shehu Ibrahim, shi yake ba da wannan labarin. Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, sanadiyar da Shehu ya bar gari, ya bar gida, ya tafi ƙauye, ya je shari fili, shi ma ya gina garinsa. Shi ne wanda yake ba da labarin Shehu ya rasu a asibiti a Ingila, kuma lokacin da zai rasu kalmar da ya cika da ita ba la ilaha illallah ba ce, khamsa da ƙa'id, khamsa da ƙa'id. Allah a ƙaran minti 5, a ƙaran minti 5. Ba ahli sunna suka rubuta wannan ba, a littattafan ku suke. Kuma ba ku taɓa fitowa kun ce ƙarya ba ne ba. A lokacin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake gaya mana, man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ya cika da la ilaha illallah aljanna zai shiga. Da wannan muke gode wa Allah, shukuran la fakhran, malamanmu suna cikawa da kalmar shahada. Idan an ce Dr. Idris ya cika da kalmar shahada, kun yi zage-zage, kun yi ƙarya, kun ce ba ku yadda ba. Malam Jafar a lasifika ana ji, duk wanda yake yankin Ɗorayi ya ji wannan. Ana harbin sa da bindiga yana ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan ko mun kiyayyar ka da shi, in dai a unguwar Ɗorayi kake rayuwa a wannan lokacin, lasifika sallar asuba ta kai maka saƙon wannan kaji, ana harbin sa da bindiga yana kalmar shahada. Amma ku kuka faɗa mana, mu ba ma nan. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin wa shahida shahidun min ahliha. Kuka ce Shehu Ibrahim kalmar da ya cika da ita shine Allahumma khamsa da qa'iq, Allahumma khamsa da qa'iq. Ubangiji kuma ya nuna duk mutumin da ransa ya zo fita daga jikinsa yake nuna lokaci bai ishe shi ba a ƙara masa, alama ce ta ba mutumin kirki ba ne ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sai ce wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, idan muka ɗauki a matsayin samfur Shehu Ibrahim kaɗai na abubuwan da ake masa a yau, banda wanda muka karanta a littafinsa muka ga shi da kansa ya ce a yi masa, ko shi da kansa ya ce yana da su, to ya isa ya nuna muku cewa ba ƙaramar sharri da fitina ake jefa al'ummar musulmi a ciki ba. Daga cikin abubuwan da wannan ɗan tahaliki yake faɗa a cikin littattafansa, akwai magana akan cewa duk wanda ya gan shi ko wanda ya ga rubutunsa ɗan aljanna ne. Cewa ɗan aljanna ne babu maganar imani ba, babu maganar aiki na garin nan da duk muka yi ta karanto ayoyi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta faɗa a cikin hadisai, babu wannan maganar. Ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuldi bila buhtani idza annani khalifatu Tijani mawhibatun min sayyidil adnani. Yace wa man yuhibbuni, duk mai sona, wa man yarani, da duk wanda ya taba gani na, fi jannatil khuldi, dan aljanna ne, bila buhtani, kuma ba ƙarya. Kaga in kai ne ahli sunna zaka ce a karanto ma aya, a karanto ma hadisi. Sai ce iz annani khalifatu Tijani, hujjar kawai shi halifan Shehu Tijani ne. To yanzu mu a wajen mu wani halifa ne fi kowane halifa daraja? Abubakar.
Shine halifan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, in an ga Abubakar za a shiga aljanna ba imani? In an ga Umar za a shiga aljanna ba imani? In an ga Uthman za a shiga aljanna ba imani? In an ga Aliyu za a shiga aljanna ba imani? Saboda ka'idar innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Aljanna ba ta kasancewa ga kowa sai da sharaɗin imani, sai da sharaɗin aiki na gari. A taƙaice abin da Shehu Ibrahim yake so ya nuna maka a nan, ko ka fahimta ko ka fahimta ba, bari mu maka dalla dalla ka gane. Yana so ya ce maka ya fi Annabi Muhammadu ne, amma bilisani halihi la bilisani maqalihi huna. Akwai maganar da ba sai an fito an gaya maka ba in kana da hankali. Duk mutumin da ya kawo maka wani sharaɗi ya ce shi a kai yake, sharaɗin da ko shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da darajarsa da martabarsa da matsayinsa Allah bai sanya wannan sharaɗi ba gare shi, to ya nuna maka shi yana gaba da annabi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da suka gan shi amma wuta za su shiga, saboda me? Ba su imani ba, ba su imani ba. Zai iya ce maka a'a, ai shi Shehu abin da yake nufi bayan ka yi imanin kuma ka gan shi, to imanin dai mun sani, ganin nasa ne, ina ayat take? Kuma shi Shehu bai faɗa ba. Ai da sai ya ce mana wa man amana wa ahabbani wa ra'ani, amma kawai sai ya tsallake sai ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani, ba magana wa man amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai kafiran da ba su faɗa da shi ba, amma duk da sun gan shi ba za su shiga aljanna ba saboda ba su yi imani ba. Suna nan bila adadin kafiran da ba su yi faɗa da annabi ba, amma fa ba su yi imani ba. Domin a cikin kafirai akwai wanda manzo Allah ya sulhu da su, ya zauna lafiya da su, ba su karya masa alkawari ba, amma duk da haka ƴan wuta ne ko ƴan aljanna? Ƴan wuta ne saboda ba su yi imani ba. To idan ka ce wanda ya ga Shehu Ibrahim ya so Shehu Ibrahim zai shiga aljanna, amma wanda ya ga annabi ya so annabi duk da bai imani da annabi ba, domin magana soyayya ita ma ya kamata yan uwa ku fahimta, so iri biyu ne. Akwai son da shi Allah yake nufi ai wa annabi, akwai son da ko kayi wa annabi shi baya tsiratar da kai a wajen Allah. Shine so iri na ɗabi'a, alhubbul wujdani, alhubbul fitri. Amma so da Allah yake nufi mu wa annabi shine so da zai gadar mana da biyayya, alhubbu shar'i alladhi yaqtadi al-ittiba. Wai kafirai ba su suka sa wa annabi suna Aminu ba? Wai Aminu me yake nufi? Amintacce. Wannan ƙauna ce take sa ka sa wa mutum amintacce ko kiyayya? Kauna ce. Waɗannan kafiran da suka ce da annabi al-Aminu, waɗanda ba su yi imani da shi ba a cikin suna nan da yawa, amma duk da sun so shi so irin na ɗabi'a, so na ɗan garinsu ne, so na riƙon amanar da yake musu, so na dukkanin halittar da ake son mutum don ita Allah ya yi masa. Domin idan kana son mutum ne don kyauta, annabi yana da kyauta. Kafirai da kansu suke cewa Muhammadun yu'ti aba man la yakhsha al-faqr, Muhammadu yana kyautar da baya tsoron talauci. Kuma kafiri yayi wannan kyautar ta gigita shi, ta tayar masa da hankali. Yaje yake gaya wa ƴan uwansa haka. Idan kana son mutum ne dan jarumtaka, manzo Allah jarumi ne. Sayyidina Ali yana cewa kunna idza hamiyal watisu naluzu bi rasulillah. Idan wutar yaƙi ta wutar yaƙi sai mu dawo bayan annabi mu fake. Ya rinka kirari yana a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Duk wata sifa da ka sani ana son mutum dan ita, Allah ya wa annabi ita. Abin da yasa kafirai suka ki shi kawai imani ne. Amma in dai ana son mutum ne dan wani abu banda imani, to duk abin da zaka so mutum dan shi Allah ya wa annabi. Shi yasa Hassan ibn Sabit ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. An halicce ka baka da wata damuwa, baka da wani aibi, kai ka ce yadda kake so haka Allah ya yi ka. To amma duk da haka waɗanda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, ko da sun gan shi, ko da su ne masa soyayya na ɗan adantaka, wannan son baya tsinana musu komai a wajen Allah, wuta za a sa su.
Kalli babbansa Abu Talib, wani so ne bai masa ba, wani gata ne bai masa ba. Abdullahi dan Abbas, Abu Talib dan uwan mahaifinsa ne, kamar yadda yake dan uwan mahaifin Annabi. Amma a Sahih Muslim Abu Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi saukin ƴan wuta azaba shine Abu Talib. Allah zai fito da shi daga cikin wuta ya kawo shi gefe-gefe, ya yi masa takalmi na wutar jahannama, amma takalmin kaɗai yana sa kwakwalwarsa tana tafarfasa kamar tukunya idan ta ɗauko tausa. Duk da ƙaunar da ya nuna wa manzo Allah, saboda ƙauna ce tsirarar ƙauna, ba ƙauna ce mai haɗe da imani ba. Da kansa yake faɗa, wanda malaman larabci sun san wannan, malaman tarihi sun san wannan, waƙa ce daga cikin waƙoƙin Abu Talib, ya ce walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khair adyanil bariyati dina, laula al makhafatu aw hadaru masabbatin lawajadtani samhan lidhaka mubina. Yace wallahi na sani a yau babu addinin da ya kai addinin Muhammadu kyau. To amma idan na bi Muhammadu za a yi min dariya a ce manya sun bi yara, za a zage ni, haka ba zan bu ba. Shi yasa hadisin Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, yana cikin Sahih al-Bukhari, lokacin da Abu Talib ya zo zai rasu, manzo Allah ya zo wajen da nufin ya laƙana masa kalmar shahada, sai tara Abu Jahal su ma sun zo. Idan ya ce da shi ya am qul la ilaha illallah kalimatan ujadilu laka biha inda Allah, ya baffa na kace la ilaha illallah, kalmar da zan tsaya maka da ita a gaban Allah. Sai ya yunkura zai faɗa, sai Abu Jahal ya ce da shi a targabu an millati Abdul Muttalib, zaka bar addinin iyaye da kakanni? Fa kana akhira ma qala annahu ala millati Abdul Muttalib. Karshen abin da ya cika da shi ke nuna kan addinin iyaye da kakanni. Sai manzo Allah ya fito hankalinsa a tashi, ransa a bace, yana cewa wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka, na rantsi da Allah sai na roƙa maka gafara sai dai in Allah ya hana ni. Sai ku ga mala'ika Jibril ya sauka. Ubangiji ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wannan yana daga cikin illar shirka. Duk wanda kake jin gatanka ne ba zai iya tsinana maka komai ba wallahi in kana shirka. Da ka ya ƴan uwa mu ta kanmu. In dai aiki baya yiwuwa sai da tauhidi, in dai aiki komin yawansa shirka tana iya lalata shi, in dai duk matsayin mai matsayi ba zai iya tsaya maka ba in kana shirka, to ya nuna maka shirka ba ƙaramin bala'i bace ba. To sannan ya ɗan uwa masu albarka, Shehu Ibrahim fa yayi wurin ƙasar da ba wai ka gan shi ba, ba wai ka so shi ba, shi ko rubutunsa ma ka gani dan aljanna ne kai. Wai masu abu da abinsu, yar garuwa ta ga hadari ta ce to yau masu abin ne da abinsu. Dan Allah wannan abin yayi kama da hankali. Yanzu aljannar Allah wulakancinta a wajen ku har ya kai ku mata wannan farashin. Kawai Shehu yayi rubutu da ka gani ka shiga aljanna. Yace walam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Ba
Wanda zai shiga wuta yawman
marra'ani wanda ya taba gani na wa khatiya ko ya ga rubutuna. Yace wa ma qultu qawli duna iznin wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriya. Wa ma qultu qawli duna iznin, wai duk wannan abin da ya faɗa wai annabi ne ya masa izini. Yace wa inni, kai ku sani ma ni Ibrahim Kaula la aktumu sirran, ina ɓoye muku wani sirrin la yubahu li ghayriya, ba wani wanda ba ni ba wanda aka yi wa izinin ya faɗa. To wannan yasa za ku ga da yawa daga cikin mutane a yau sun koma su ne masa bauta, wanda wannan shine cibi a faɗa cibi ya zama ƙari, a faɗa cibi ya zama ƙari. Dan me za ku ce ana bauta masa? To ana bauta masa ne. Wallahi shekaran jiya nake duba wani feji a TikTok na 'yan hakika, wata yarinya ta taɓa hotonsa ta ce shi Allah a takarda, Allah a takarda, ta nuna shi take ga Allah a takarda, ana shi Allah ne. Saboda me? Saboda ya ba wa kansa sifofin Allah. In kun zo kun ce yara ‘yan hakika su suka bashi, ƙarya ne, a zo ai zube ban ƙarya ta, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Yaran nan sun ce ku fito ku yi muƙabala, kun ƙi. Amma sai ku ce ba Shehu ba ne yasa, kuma a littafi Shehu ne.
Dan Allah musulmi, wane ne mai kun fa yakunu? Allah. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakunu. Wa kenan? Allah. Inna ma qauluna li shay'in idza aradna wa an naqula lahu kun fayakun. Wa ke wannan? Allah. Amma shi Ibrahim ya ce shi ma yana da kun fayakunu. Yace qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi. Wai shi ma Allah ya keɓance shi da wani ilimi kuma ya keɓance shi da sarrafa duniya. Wai in qultu kun, idan na ce abu ya kasance, in ji Shehu Ibrahim, ya kun, abin yana kasancewa bila taswifi, babu jira, babu daga kafa. Cikin abubuwan da suke cewa ya kasantar ɗin, wai da kun faya kunu, shine suka ce wai wata rana ana tafiya a jirgin sama sai mai ya ƙare. Wai sai ya sa wa jirgin mai. Allah ya ji kan Dr. Idris. Ya ce a gidan uwarwa aka yi haka, a gidan uwarwa aka yi haka. Ya ce kun ɗauka Bature mahaukaci ne, Bature baya tashin jirgi a sama sai ya sa masa man da zai kai shi inda zai je, har da ƙarin wanda in an samu matsala a can a dawo. Amma babu hankali, babu tunani, la ilma wala naqala, la aqala wala naqala. To misali na ƙarshe ga ƙaramin mai hankali da tunani, yanzu cikin hotunan Shehu Ibrahim da suke yawo a cikinmu, akwai hoton da zaka ga Shehu Ibrahim da tabarau ƙatoto, medical ne, medical ne na gani ne. To dan Allah, idan Shehu Ibrahim yana ba da arziki ko yana ba da haihuwa ko yana yaya musiba ko yana ko yana ko yana duk abin.